Ta kashe mutum uku a jihar Kebbi. Kotu a Nijar ta yanke hukuncin cewa jakadan Faransa da ya fice daga ƙasar. Mazauna Birnin Gwari na cikin taskun hare-haren 'yan bindiga. Faransa ta ce dakarunta za su ci gaba da zama a jamhuriyar Nijar.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran. Tare da ni Aisha Mustapha. Aƙalla mutum uku sun rasu sakamakon mamakon ruwan sama da aka samu a yankin Ɗakin Gari na ƙaramar hukumar Suru ta jihar Kebbi. Jaridan Daily Trust ta ruwaito cewa shugaban ƙaramar hukumar ta Suru, Muhammad Lawal, na cewa ruwan ya yi ta zuba na sa'o'i da dama, inda ya kuma lalata kayayyaki na miliyoyin naira. Muhammad ya ce bayan mamakon ruwan saman, ruwan ya yi ta zuba daga kan duwatsu kusa da garin Ɗakin Gari, wanda hakan na ɗaya daga cikin abin da ya haddasa ambaliyar. Ya bayar da shawarar cewa za a iya magance matsalar ta ambaliya idan aka samar da shingaye kusa da duwatsun. Ya yi kira ga mutanen yankin da su daina gini kusa da magudanar ruwa da kwalbatoci, inda ya kuma ce su guji zubar da shara ba bisa ƙa'ida ba. Wata kotu a Nijar ta yanke hukuncin cewa jakadan Faransa Sylvain Ette ya fice daga ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan ƙarewar wa'adin da sojojin da ke mulki suka bayar na ya fice daga ƙasar. A ƙarar da gwamnatin ta shigar, ta faɗa wa kotu cewa an soke bizan jakadan na Faransa da kuma takardarsa na diflomasiyya, abinda ya sanya shi zamansa a Nijar ya zama haramtacce. An kuma cire masa alfarman diflomasiyya da rigar kariya, wanda hakan yana ƙarƙashin tsarin taron Vienna. Kotun ta amince da wannan buƙatan ce a ranar 1 ga watan Satumba, bayan da jakadan ya ƙi amincewa da gwamnatin mulkin sojojin ƙasan ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani, waɗanda suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yuni. To a nan gida Najeriya kuma, rahotanni na cewa ga dukan alamu 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane sun dawo da ayyukansu a yankin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna, inda suke cin karensu ba babbaka. Wasu jama'ar yankin sun bayyana wa majiyarmu cewa kwanaki 9 'yan fashin suka kwashe suna tare hanya har suka yi nasarar yin garkuwa da mutane, al'amarin da ya tilasta ma direbobi canza hanya a yanzu. A baya hankulan mazauna wannan yankin ya kwanta, amma a yanzu 'yan fashin dajin sun hana jama'a sakat, kamar yadda wani mutum ya bayyana. Mutumin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaidawa majiyarmu cewa babu ranar da masu garkuwa da mutanen ba za su fito su ɗauki mutum ba a hanyar Birnin Gwari da ke garin Kaduna. Ministan harkokin wajen Faransa ta sanar da aniyar ƙasarta ta barin dakaru tare da jakadan Faransa a Nijar. Tun da farko jagoran sojan a Yamai sun buƙaci wakilin Faransa Sylvain Ette ya fice daga ƙasar. Sanarwar ta zo ne a lokacin da dubban 'yan Nijar suka fito zanga-zangar ƙyaman ƙasar ta Faransa wadda ta yi musu mulkin mallaka. Faransa dai na da sojoji 1,500 da ta girke a Nijar, waɗanda suke aikin yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashir Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashan Fara'a TV, Aisha Mustapha ke cewa mu kasance lafiya.